Fadar Shugaban ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa sojoji sun kama wasu 'yan ƙasashen waje da ake zargi da alaƙa da rashin tsaro. Hadimin Shugaban ƙasa Bola Tinubu, Daniel Bwala, ya bayyana cewa ba a fitar da sunayen ƙasashen nasu ba saboda dalilan tsaro. Bwala ya ce gwamnatin tarayya na aiki tuƙuru domin hana Boko Haram da ISWAP bazuwa zuwa kudancin Najeriya. Fadar Shugaban ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar kama wasu 'yan ƙasashen waje da ake zargi da hannu a rura wutar matsalar tsaro. Mai ba Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa, Daniel Bwala, ya ce ana zargin mutanen da haddasa matsalolin tsaro a wasu sassan Najeriya. Bwala ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa a shirin The Link Up Podcast wanda Echo Room ta shirya. Sojoji sun kama 'yan ƙasashen waje. Ya ce tsoma bakin wasu ƙasashen waje cikin harkokin Najeriya yana da nasaba da batutuwan tsaro da kuma muradun tattalin arziki, musamman albarkatun mai da wasu matakai da gwamnatin tarayya ta ɗauka a baya. Ya ce, "Idan za ku tuna, bayan wata muhimmiyar shawara da gwamnatin tarayya ta ɗauka, sai muka fara ganin wasu na ɗaga tutocin Rasha a wasu sassan Najeriya. Dakarunmu sun kama wasu 'yan ƙasashen waje a tsakiyar Najeriya." Bwala ya bayyana cewa rundunar soji ta ƙi bayyana ƙasashen da waɗanda aka kama suka fito saboda dalilan tsaro da kuma ci gaba da tattaunawar diflomasiyya. A cewarsa, gwamnatin Najeriya ta tuntuɓi ƙasashen da ake zargin mutanen da hannu a lamarin. Idan ka kama irin waɗannan mutane, wani lokacin ana tsare su har sai ƙasarsu ta riƙe wani mutum da ake buƙata, sannan a yi musayar fursunoni. Ya ƙara da cewa ƙasashen da ke da kyakkyawar alaƙa da Najeriya kan fi samun damar gyara matsalar cikin sirri, maimakon a bayyana sunayensu a bainar jama'a. Da aka tambaye shi ko Hukumar Leƙen Asirin Amurka CIA na da hannu wajen ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, Bwala ya ce ba zai iya tabbatar da hakan ba, sai dai ya tuna cewa wani ɗan majalisar dokokin Amurka, Scott Perry, ya taɓa tayar da irin wannan batu yayin zaman majalisar ƙasar. Boko Haram da ISWAP na ƙoƙarin bazuwa. Bwala ya ce Boko Haram da ƙungiyar ISWAP sun bazu daga arewa maso gabas zuwa arewa maso yamma, kuma yanzu suna ƙoƙarin shiga arewa ta tsakiya. Ya ce gwamnati na ɗaukar matakai domin daƙile wannan yunƙuri kafin ya kai yankunan kudancin Najeriya. A cewar Daniel Bwala. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.